Sannan za ku cewa ministan ƙwadago Maigari Dingyadi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta yunkura domin ganin an samar da duk wasu tsare-tsare da za su taimaka wurin samar da sha'anin ayyukan yi a ƙasar nan, idan aka yi la'akari da irin ƙalubale da kuma baya da ƙasa take fuskanta sakamakon rashin yadda ake fuskantar rashin ayyukan yi ga matasa a Najeriya. Sa'annan hukumar sadarwa ta Najeriya kuwa ta amince ne da buƙatar ganin cewa kamfanonin sadarwa na Najeriya sun ƙara kuɗaɗen waya da kuma kuɗaɗen data wanda ake amfani da su a ƙasar nan. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje kuwa za ku cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu ne kan dokar zartarwa wadda kuma za ta buƙaci Amurka ta fice daga cikin hukumar kula da sha'anin kiwon lafiya ta duniya wato WOP. Ana ɓangaren wasanni kuma za ku cewa Napoli tana fatan dai za ta cimma yarjejeniya ne ta fam miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasa na gefe na Manchester United da kuma wato Arsenal Alejandro Garnacho mai kimanin shekaru 20 da haihuwa. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Aminu Dashiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta yaba a game da irin matakan da aka samu don cimma tsagaita wuta tsakanin wato Isra'ila da kuma Hamas, wanda hakan kuwa ya haifar da sakin wasu 'yan Isra'ila guda uku da kuma sakin wasu Falastinawa daga inda suke a gidan yari na Isra'ila. Yarjejeniyar dai ta kuma bayar da dama ne domin kai kayan agaji da kuma taimako ga yankin zirin Gaza. Sa'annan a cikin wata sanarwa kuwa wadda ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar a birnin tarayya Abuja, an bayyana jinjina ne ga ƙasashen Masar, Qatar da kuma ƙasar Amurka bisa irin ƙoƙarin da suka yi wajen ganin cewa an cimma wannan yarjejeniya da za ta taimaka wajen samun wanzuwar zaman lafiya, musamman ma a yankin Gabas ta Tsakiya, inda aka daɗe ta fuskantar barazana da kuma ƙalubalen matsalolin tsaro tsakanin ɓangaren Isra'ila da kuma ɓangaren Isra'ila wato da kuma ɓangaren Palestine. Gwamnatin Najeriya ta kuma yi kira ne ga masu ruwa da tsaki da su tabbatar da nasarar aiwatar da damammaki da aka samu ga guda biyu da kuma na uku, waɗanda kuma shiri ne tare kuma da tabbatar da wato warware duk wani rikici tsakanin Falastinawa da Isra'ila ta hanyar samar da ƙasashe guda biyu, inda kowace za ta kasance mai zama da kanta kuma ƙasa mai cin gashin kanta. Sa'annan wannan kuwa yarjejeniya wanda kuma mai matakai guda uku tana da nufi ne domin kawo wato ƙarshen rikici a Gaza, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar dubban mutane daga shekara ta 2023 zuwa yanzu, sakamakon yadda aka rinka fuskantar rashin jituwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda akan yi sanadiyar rasa al'umma da dama da kuma asarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministan ƙwadago na Najeriya Muhammad Dingyadi ya ce yanzu haka dai gwamnatin Najeriya ta dukufa domin ganin ta yi aiki tukuru wajen ganin cewa an magance matsalar rashin ayyukan yi wanda ke addabar al'umma, musamman ma matasa a ƙasar nan. Da yake magana a wani gaban kwamitin ƙwadago na majalisar dattawa kuwa ƙarƙashin Sanata Diket Plang, ministan ya kuma bayyana cewa har yanzu suna ƙoƙari ne domin ganin cewa sun yaƙi rashin ayyukan yi wanda 'yan Najeriya suke faman fuskanta, idan aka yi la'akari da irin illoli da rashin ayyukan yin ke haddasawa. Ya ce kuma suna aiki ne tukuru babu dare babu rana domin yaƙi da rashin ayyukan yi da saboda yanayin da ake ciki, da kuma matuƙar mahimmanci ganin cewa an yi dukkanin tsare-tsare na koyar da sana'o'i domin rage rashin ayyukan yi da ake fama da shi a ƙasar nan. A game da ƙididdiga kuwa na rashin aikin yi da ƙasar take fuskanta, ministan bai bayyana adadi ba, inda kuma ya ce dai suna ƙoƙari ne domin haɗa kan dukkanin alƙaluma da ake da su na rashin ayyukan yi a ƙasa domin sanin yadda gwamnati za ta ci gaba da tunkarar dukkanin matsalar ta yadda za a samar da ayyukan yi a ƙasa ga al'umma, musamman ma a wannan lokaci da abubuwan suke ƙara ta'azzara sakamakon yanayin tsadar rayuwa da kuma matsaloli na ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Hukumar sadarwa ta Najeriya ta amince da buƙatar kamfanonin sadarwa na ƙasa kan ƙara kuɗaɗen waya da kuma kuɗaɗen sayar da data sakamakon buƙatu da suka gabatar a gwamnatin ƙasar nan. A cikin wata sanarwa kuwa wadda hukumar ta fitar a ranar Litinin nan da ta gabata, da ke kuma da sa hannun kakaki na hukumar Robin Moka, ya ce dai an bayar da izinin ƙarin ne bisa ikon da ke da shi a ƙoƙarin a kuma ƙarƙashin sashi na 108 na dokar sadarwa ta Najeriya ta 2003 don daidaitawa da kuma amincewa da farashi da kuma cajin kudade da kamfanonin sadarwa ke yi a ƙasar nan. A kuma sanarwar dai ta ce kamfanonin sadarwa dai sun mika wannan buƙata ce sakamakon yanayi da aka samu ga sha'anin harkar kasuwanci a Najeriya. Sannan hukumar ta kuma kara da cewa ba ƙara farashin kiran waya ba tun a shekara ta 2013, duk kuwa da ƙarin tsadar gudanar da ayyuka na yau da kullum da kamfanonin suka rinka fuskanta a baya, musamman ma idan aka yi la'akari da irin ƙari da aka rinka fuskanta a game da wasu ɓangarori da dama da kuma wasu ayyuka da ake gudanarwa. Ya ce an yi hakan ne domin ganin cewa an cike wagen gibin da ake da shi wurin tafiyar da al'amura da kuma kuɗin kira a halin yanzu, tare kuma da tabbatar da cewa an biya wa masu amfani dukkanin bukatunsu na harkoki na sadarwa. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa dai an yanke wannan shawarar ce bayan tattaunawa mai zurfi da aka yi da manyan masu ruwa da tsaki a sassa da kuma ɓangaren gwamnati da masu dukkanin gudunmawa da za su iya badawa domin ganin an samu cimma matsaya guda ɗaya. A nan kuma gwamnatin jihar Katsina ta musanta batun cewa ta fara shiga sasanci ne da 'yan bindiga a jihar, inda ce da lallai babu wani hannunta a game da wannan batun. Gwamnatin ta bayyana hakan ne bayan wasu jagoran 'yan bindiga kuwa sun mika bindigoginsu daga mutane da suka yi garkuwa da su ga sojoji a cikin jihar ta Katsina. A wata tattaunawa kuwa da aka yi da manema labarai, kwamishinan watsa labarai na jihar ta Katsina Dr. Bala Salisu ya ce gwamnatin jihar dai ta kan ta wato ta tabbatar da cewa ba ta da wani shiri na yin sulhu da 'yan bindiga. Ya kara da cewa dai a shirye suke su karɓi dukkanin wasu 'yan bindiga dai da suka tuba na mika wuya kansu. A jiya ne dai rundunar sojan Najeriya ta rawaito cewa wasu manyan 'yan bindiga dai sun mika bindigoginsu ne da kuma mutanen da suka yi garkuwa da su ga sojoji a jihar ta Katsina, a ƙoƙari da suke domin ganin cewa sun bayar da tasu gudunmuwa don samun zaman lafiya. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya ne a ranar Litinin bayan halartar taro a Abu Dhabi na Sustainable Week na 2025 wanda aka gudanar a ƙasar wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa don bunƙasa wasu ɓangarori da na fasahar zamani domin ci gaban ƙasashen duniya. Ya kuma karɓi jawabi ne daga shugaban hukumar kula da kuɗaɗen samar da kuɗaɗen shiga ta ƙasa Zacch Adedeji. Sa'annan ya kuma gana da gwamnan jihar Kogi Usman Ododo da kuma ɗan majalisar wakilai James Faleke. Ha kuma dai a yayin taron, shugaba Tinubu ya yi bayani ne akan matakan da Najeriya ke ɗauka domin yaƙi da sauyin yanayi, tare kuma da kira da haɗa gwiwa a duniya domin ganin an samu mafita daga matsalar. Haka kuma ya kuma tattauna ne kan ingancin cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka tare kuma da shugaban Rwanda Paul Kagame, da kuma tabbatar da alaƙa mai ƙarfi da shugaban ƙasar Kazakhstan Kasim Jomo Tokayev, da kuwa ƙoƙarin da ake yi domin ganin cewa shugaban Tinubu ya bunƙasa sha'anin harkar tattalin arziki na Najeriya. Ya kuma yaba wasu ƙananan hukumomin Najeriya guda biyu bisa irin nasarar da suka samu a gasar Zik Sustainable Prize saboda ƙirƙira da suka yi wacce kuma ta yi tasiri. Kuma dai ya gayyaci shugaban na ƙasar wato Dubai Sheikh Mohammed bin Zayed domin zuwa Najeriya, wanda kuma ya amince da wannan gayyatar da aka yi masa a ƙoƙarin da ake domin daɗa bunƙasa hanyoyin zuba jari a Najeriya da kuma inganta dukkanin alaƙa da kuma zumunta har ma da harkar kasuwanci tsakanin Najeriya da kuma ƙasar daular ta Larabawa. A nan kuma wani sabon rikici ya sake kunno kai ne a cibiyar babbar jam'iyyar adawa wato PDP, bayan da sakataren watsa labarai na jam'iyyar Debo Ologunagba ya bayar da wata sanarwa da ke cewa jam'iyyar ta amince da hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja da ke cewa dai ta sauke Samuel Anyanwu daga mukamin sakatare na jam'iyyar ta ƙasa. Sai dai kuma Depo ya kuma ce jam'iyyar dai ta amince da maye gurbinsa ne da Sunday Kelly Enemecho Ode Okoye a matsayin wanda zai ci gaba da jan ragamar wato babban sakatare na jam'iyyar.
Daga kuma bisani kuma shi ma mataimakin sakatare a wata na watsa labarai na jam'iyyar, Ibrahim Abdullahi, ya fitar da wata sanarwa ne da ke cin karo da ta farko, inda kuma ya ce dai har yanzu Sanata Samuel Anyanwu shine sakataren jam'iyyar na ƙasa har sai kotun ɗaukar ƙara ta kammala yanke hukuncinta a watan Fabrairu mai zuwa. A nan kuma ma'aikatar kula da dabbobi ta Najeriya ta yi kira ne ga 'yan Najeriya da su kasance cikin shiri tare kuma da sa ido bayan tabbatar da bullar cutar nan ta anthrax a jihar Zamfara. Haka kuma a wata sanarwa kuwa da daraktan watsa labarai na ma'aikatar Ben Gu ya fitar, ya ce dai akwai buƙata ne na ƙara ƙaimi wajen lura domin rage yaduwar cutar da kuma illar da take haifarwa ga sha'anin samun cutar da aka taɓulla a yanzu haka. Anthrax dai cuta ce dai da ƙwayar cutar ta bacteria Bacillus anthracis da ke kuma jawowa, kuma dai tana kama dabbobi ne irin su shanu da awakai da kuma sauransu. Sannan kuma tana kama mutane ne musamman ma idan dai sun yi wata mu'amala da dabbobi da ke ɗauke da cutar da kuma suka sha irin abin da dabbobin suke amfani da su. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, za ku cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu ne akan wata doka ta zartarwarsa wadda kuma ta buƙaci Amurka ta fice daga cikin hukumar kula da sha'anin kiwon lafiya ta duniya. Dokar dai tana cikin wato dokoki da dama wanda kuma ya zartar da su, wanda tuni ya sanya musu hannu tun a ranar farko da ya karɓi ragamar mulkin ƙasar Amurka. Wannan ne karo na biyu da Trump da yake umartar Amurka da ta fice daga cikin tsarin hukumar ta lafiya ta duniya. Tun da farko dai ya ce cutar COVID-19 ce Trump dai ya fara yunkuri da cewa ƙasar ta fice daga cikinta sakamakon yadda ya ga cewa ta kasa yin abin a zo a gani. Sai dai amma Joe Biden dai ya janye wannan kuduri bayan da ya karɓi mulki na ƙasar ta Amurka. Dokar ta bayyana cewa dai Amurka za ta fice ne daga hukumar ne saboda yadda hukumar dai ta gaza wajen yaƙi da annobar cutar COVID-19 da kuma ta taso daga Wuhan a na ƙasar China da kuma sauran cututtuka, da kuma gazawa wajen samar da gyare-gyare masu inganci, da kuma gazawarta wajen janyewa daga siyasar ƙasashe wato mambobinta, ciki kuwa inda Trump yake zargin wato hukumar lafiyan ta duniya da nuna fifiko ne ga ƙasar China a game da dukkanin harkokin da take gudanarwa da sauran ƙasashe na duniya. Hukumar lafiya ta duniya dai ta yi kira ne ga Amurka da ta janye daga ƙudurinta na ficewa daga cikin harkoki na hukumar ta lafiyan ta duniya. Haka kuma hukumar dai ta bayyana hakan ne a wani rubutu da ta wallafa a shafinta na X, in ta ce dai tana taka rawa ne wajen inganta lafiya da kuma tsaron al'umma, ciki kuma har da ƙasar ta Amurka. Sanarwar ta ƙara da cewa dai Amurka dai na cikin ƙasashe da suka asasa hukumar tun a 1948, kuma dai tun a lokacin take taimakawa ayyukan ƙungiyar tare kuma da sauran mambobinta kimanin guda 193. A sama da shekara 70 da suke aiki kuwa, hukumar ta lafiya dai da Amurka sun ceci rayuka ne da dama da ba za a iya ƙididdige su ba, sannan kuma ta kare wato yaɗuwar cututtuka da dama a ƙasashen duniya, ciki kuwa har da ƙasar ta Amurka. A nan kuma sanatocin ƙasar Amurka dai sun ci gaba ne da aiki da majalisa a daren jiya Litinin bayan dai da aka rantsar da shugaba Trump da kuma Rubio ya kasance wanda kuma ya bashi ba zai bar samu wata matsala ba cikin waɗanda Trump zai amince da su domin yin aiki tare da shi. Ana kuma sa ran cewa dai za a ɗau matakan tantancewa waɗanda Trump ɗin ya ba su aiki ne tare kuma a cikinsu a cikin wannan makon, wanda kuma ya haɗa da wanda yake so ya naɗa a matsayin sakataren tsaro, tsohon mai sharhi akan harkokin tsaro na fadar na kafar yada labarai ta Fox News Pete Hegseth. Ha kuma ba dai abin mamaki ba ne Majalisar Dattijan ta tabbatar da wasu daga shugaban na Amurka ya mika sunan su a matsayin waɗanda dai za su yi aiki tare da shi a ranar da aka rantsar da shugaban na ƙasar ta Amurka.
A nan kuma Falasɗinawa da suka koma wato Gaza sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas sun fara lalubo wato baraguzan gine-gine ne da aka ragargaza domin neman 'yan uwansu da suka ɓata. Akwai Mahmud Basal, mai magana da yawun hukumar agajin gaggawa ta Falasɗin, ya ce dai suna neman akalla kimanin mutane 10 ne da aka yi tunanin cewa sun ɓace ƙarƙashin gine-gine, da kuma wasu da dama da ba ma san inda suka ɓace ba a gina da dama da aka rugurguza. Ha kuma dai jami'in ya ce dai akalla kimanin gawawwaki 2,840 sun narke ne, kuma dai babu alamunsu a cikin yankin. Ha kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dai akalla kimanin sama da kashi 90 na gidaje da ke Gaza sun ruguje ne dai sakamakon har-hare da Isra'ila ta yi ta kaiwa a yankin, yayin kuma da wani wato jami'i da ke cewa wato sharar da ake yi a yankin da a gidaje da suka rushe ta kai kimanin tan 10,000, da kuma ana iya kwashe su a cikin shekaru 21 kafin wato kuma a kai ga shafe su baki ɗaya, yayin kuma da kundin kwashe su zai kai kimanin dala biliyan 1 da kuma miliyan 200. Wani rahoto kuwa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dai ana iya kai kimanin shekara ta 2040 kamun a sake gina Gaza, yayin kuma da wani jami'i yake ci gaba da cewa majalisar ya ce dai ta mayar da ci gaban da Gaza ta samu ne baya da kimanin shekaru 69. A kuma Isra'ila dai ta ce dai burinta na yaƙin shine domin ganin ta murkushe daukacin Hamas da suka lalata hanyoyi da ake da su a ƙarƙashin ƙasar. A nan kuma shugaban Ghana John Dramani Mahama ya ƙaddamar da wani kwamiti ne mai kimanin mambobi 8 da zai yi aiki yin bita na kundin tsarin mulki na ƙasar domin gano wasu dokoki da zai kamata a yi musu garan bawul. Ya ce dai za a yi hakan ne domin samun damar inganta harkokin lafiya ga sha'anin harkar tafiyar da gwamnati. Sanarwar dai da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta bayyana cewa an zaɓo membobin kwamitin ne bisa la'akari da ƙwarewarsu da kuma jajircewarsu da suka rinka nunawa wurin yi wa jama'a da kuma yi wa al'umma hidima. Sannan ya ce dai ana sa ran da 'yan kwamitin za su yi aiki tukuru domin ganin cewa sun sauke dukkanin nauyin da aka ɗora musu. Ha kuma dai ana sa ran dai za su kammala aikin nasu ne cikin wato wata 5 masu zuwa. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. To a fagen wasannin kuwa za ku cewa Napoli dai tana wato fatan za ta cimma yarjejeniya ne ta kimanin fan miliyan 50 domin ɗauko ɗan wasa na gefe na Manchester United da kuma Argentina Alejandro Garnacho mai kimanin shekaru 20 da haihuwa. Haka kuma Aston Villa dai ta yi watsi ne da tayin da West Ham ta yi mata na fan kimanin miliyan 70 fan miliyan 57 kan ɗan wasan gaba Jhon Duran. Kasancewa dai Villa tana da niyya ne domin sayar da ɗan wasan gaban na Colombia mai kimanin shekaru 21 da haihuwa, wanda kuma darajarsa ta kai kimanin fam miliyan 80. Haka kuma Manchester United na tattaunawa ne domin ɗauko ɗan wasan baya Patrick Dorgu daga Lecce, inda kuma ake sa ran dai ɗan wasan mai kimanin shekaru 20 zai iya cike gurbi ne da ake da shi a ƙungiyar ta Ruben Amorim, wanda kuma ke jagoranta a yanzu haka. Sa'annan mai horar da ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya tattara dai wato kayansa ne domin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar bana, amma kuma ana ganin cewa mai horar da Bayer Leverkusen Xabi Alonso shine wanda kuma zai fi cancanta ya mai gurbin Ancelotti ɗan asalin wato ƙasar Italiya. A nan kuma Inter Milan da Borussia Dortmund sun kyalla ido ne akan ɗan wasan tsakiya na Ingila Jack Grealish, ganin cewa dai babu tabbas game da ci gaba da zaman shi a Manchester City. A kuma dai wato AC Milan tana tunanin ɗaukar aron ɗan wasan gaba na Manchester United Rasmus Højlund mai kimanin shekaru 21 a duniya da kuma Joshua Zirkzee mai kimanin shekaru 23. Ita kuwa Juventus dai tana tattaunawa ne da Udinese kan sayan dan wasa wato Thomas Clinton mai kimanin shekaru 23 da haihuwa, wanda kuma Tottenham da Leicester City ke kyalla ido akan dan wasan. To duka duka iya labarin nami kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Da dai a cikin labaran namu na yau kun ji cewa dai gwamnatin tarayya ta yaba ne a game da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas, wanda kuma ta haifar da sakin wasu Isra'ila uku da kuma sakin Falasɗinawa daga gidajen yari a Isra'ila. Sannan shi kuwa ministan ƙwadago na Najeriya Muhammad Dingyadi ya ce gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da yin aiki tuƙuru domin ganin cewa ta magance matsalar rashin ayyukan yi wanda ya yi kamari a Najeriya. Sannan kun cewa hukumar kula da sha'anin harkar sadarwa ta Najeriya kuwa ta amince da buƙatar kamfanin sadarwar ne domin ƙara kuɗaɗen waya da kuma sayar da data a ƙasar nan. A kuma ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje, kun ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu ne kan dokar zartarwa wadda kuma ta buƙaci Amurka ta fice daga cikin tsarin aiki na hukumar kula da lafiya ta duniya. Tana ɓangaren wasanni kuma kun ji cewa Napoli dai tana fatan za ta cimma yarjejeniya ne ta fan miliyan 50 domin ɗaukar ɗan wasan gefe na Manchester United da kuma Argentina Alejandro Garnacho mai kimanin shekaru 20 da haihuwa. Da duka duka iya labaran namu na yau kenan, a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.